الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayin Allah musulmai, muna gode Ubangiji Allah Madaukakin Sarki wanda da ikonsa da rahamansa ya gwada mana wanga rana, ranar Asabar, wanda yau mun zo kuma a wurinku a kan An-Nujum Online TV, a kan program da muke ba suna Hayatul Ulama. A kan wannan yau muna tare da babban malaminmu, imaminmu, Naib Imam Madina Central Mosque, mai suna Sheikh Ahmed Abdulrahman Isa Ladan, yana tare da mu wanga rana yau. Gabanin mu gwada babban malaminmu a kan wanga fili, kowa ya gani sa, jama'a muna so mu ba ku labari. Wani audio ya zo daga Najeriya wurin babban malaminmu. Gaskiya dai sunan na ya buge mana kadan, amma kowa ya san shi. Wannan audio nan ko bidiyo nan yana da muhimmanci sosai. Muna so mu koma baya mu duba wannan ko mu ji wannan magana daga wannan babban malamin daga Najeriya, sannan mu fara program insha Allah.
Gaya muku wani lissafi ku gani, ku je ku yi calculation. Wallahi galiban masallatanmu a Najeriya, majority, mafi rinjayen masallatanmu, wallahi limaman ba su da albashi. Na'am, aikin Allah suke, an yarda aikin Allah suke yi, amma akwai laifi mutum yana yin aikin Allah kun taimaka mai? Yanzu kowa ya tafi kasuwa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi hidindiminsa a cikin ku, amma limami ya fito muku da asuba, ya fito muku da azahar, ya fito muku da la'asar, liman ya fito da magariba, ya fito da isha'i. Wani limamin shi zai riga kowa zuwa, kuma sai kowa ya tafi ya rufe masallacin. Wallahi a ƙasar nan akwai masallatan da liman ɗin yake kiran sallah kuma ya tada iƙama ya limanci. Yanzu wannan mutumin da ya ba ku wannan lokacin, ku ku tafi kasuwannin ku, ku tafi hidindimin ku na neman kuɗi, yanzu bai cancanta ku ware masa wani abu da za ku rinka bashi ya rinka rufa iyalinsa asiri ba? Yanzu al'ummar musulmi yanzu a haka za mu rayu, musamman mu yanzu 'yan ƙasashen Afirka ɗin nan, a haka ya kamata mu rayu? Sannan kuma idan liman bai zo ba, a zo a yi ta tsaki a masallaci. In bai zo da wuri ba ya makara, a yi ta tsaki ana cewa dan me zai makara, ko 'yan kwamiti su zo su zaunar da shi, sai ka ce suna biyan sa kuɗi, ko taro ba sa biyan sa. A zo ana tsawata masa ko ana masa magana saboda ko ya makara ko ya latti bai zo ba. Wani ma daga sahun baya zai ce a tada sallah kawai, ba za a jira liman ɗin ba. Amma fa ba wanda yake bashi kokobo. Liman ɗin nan fa yana da iyali, liman ɗin nan yana da mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya, liman ɗin nan yana da riga, yana so ya saka riga, liman yana so shi ma ya ci nama ya ji daɗi, yana so ya karya ƙashi, liman ɗin nan yana so ya ji zaƙi a bakinsa, liman ɗin nan yana so ya hau abin hawa shi ma, liman ɗin nan shi ma yana so ya ga yana da gida mai ɗan kyau inda zai rufa kansa asiri, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da zai aurar da su 'yan mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da suke makaranta a jami'a, liman ɗin nan yana da ƙananan yara da ba su da lafiya, liman ɗin nan yana da iyalinsa da suke cikin yanayin haihuwa, liman ɗin nan yana cikin kaza. Liman shi ma fa mabuƙaci ne, liman fa shi ma ɗan adam ne. Amma me yasa yau wannan al'ummar ba su fiye kula da jagororin addinin su ba? Sai an ga limami ya canza riga ko ya canza mota ko yana fentin gida, sai a kama mitin a kansa, wai ina liman yake samun kuɗi ne? Wallahi sai an bincike shi. Saboda ba ku da kishi, saboda kuna da baƙin ciki, saboda kuna da damuwa, ko kullum burinku a rayuwarku shine kada shugabanku ko jagoranku ya samu rufin asiri, kada ya samu ɗaukaka, kada ya samu ci gaba. Kowa yana jin daɗi ya more, ya canja riga, ya saka rigar da yake so, ya karya ƙashin da ya ga dama, ya hau abin hawan da ya ga dama, amma banda jagoranka na addini ba ka so yayi, kana damuwa. Wani wai limamin su ya zo huɗuba a masallacin Juma'a, ya hau ya baza shadda haka, sai a Ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ka ji irin wannan fa tunanin har yanzu ba mu rabu da shi ba. Wai ka ga shugaban ka wai a addini, malamin ka wai ya saka riga mai kyau, wai ina yake samun kuɗi? Ina ruwanka? Tunda kai baka ba shi ba, baka masa hanya ba, baka taimake shi ba, to me yasa ka kuma na bincike akan ina yake samun kuɗi? Allah ya ɗoro maka ne, hakki ne akan ka sai ka gane abin da limamin ka, malamin ka yake ci, yake sha. Tunda dai kai ka bar shi da yunwa ya mutu kuma Allah ya rufa mai asiri, me na sa ido akan shi?
To, bayan Allah, alhamdulillah, ina tsammani kowa ya ji zance wanga babban malamin mu daga Najeriya. Akan haka, farko ni dan wanku mai suna Khalid Abdulaziz, ina tare da babban malami na Sheikh Ahmed Ladan. Da mu mai maraba da zuwa, Sheikh, sannu da zuwa.
Sannu ka dai, ya nan?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sheikh, ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya kai kawo kuma?
Kai kawowa dai ya zama dole ne, in ba kai kai kawo ba, halalinka ba ka samu.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya muku.
Amin, amin.
Allah ya tsaya muku.
Amin.
Allah ya biya bukatun.
Amin, amin, amin.
To, Sheikh, ina fata ko cewa kamar ka ji magana da babban malamin mu ya yi, amma ya kira wai Najeriya, imamansu, rayuwansu da al'ummansu a Najeriya can. To, ma za mu tambaya, kan da ka ji zance wanga babban malamin mu, to za mu komo da wannan magana shi na a ce a cikin zaman mu a cikin garin mu Ghana. To, farko mun tambaye ka, ya ka gani maganar babban malamin mu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Ubangijin Allah, muka yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake shine cikamakin annabawa, muka yi ma jama'a sallama na musulunci, sallama kenan na mutanen aljanna, siran Allah da albarkunsa ya tabbata a bisa ga al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya ne, ni da kainan da na ji wanga ko kuwa na gan wanga video, gaskiya raina bata, musamman domin a ce wani wuri kamar Najeriya, na ce ma musulunci ya shiga Najeriya ma before ya shiga kasan Turai. Kuma in za a doki cikin Africa ko kuwa West Africa, za ce Najeriya cikakken gari ne na musulmai. Da su ya kamata ma su gane kamar malami ko imam ya kamata ya more, saboda ya samu hankali, ya samu natsuwa, ya samu sukuni, ya ci gaba da aikinsa, ya yi shugabancin mutane ba matsala. Amma maganan wannan babban malaminmu da ya faɗi, dole akwai inda ake yi, amma ba duka ba. Ya bari gaskiya na bakin ciki, kuma na gan kaman wani lokaci ganganci ne wanda ake yi ma imamai. Domin ke ka ce mutum ya bar aikin shi duka, ya zo ka gina masallaci, ya zo ya lead mutane ko ya shugabancin mutane cikin sallah. Imamu guda gudan nan shine azafar, Imamu guda gudan nan shine la'asar, Imamu guda gudan nan shine magrib, Imamu guda gudan nan shine isha, Imamu guda gudan nan shine alfajir, Imamu guda gudan nan shine sallan juma'a, shi ne sallan idi, sa'an nan sallan janaza, jana'iza in wani ya rasu. Wasu imaman ma su ake kira zo su yi wanka, su yi likafani. To irin wanga mutum yaushe zai samu dama mai iyalin shi? Yaushe zai samu dama ya yi wani aiki banda aikin da aka aje mai? Shi yana zaune ba komai, Ko rigan sawa ma ya gagare shi, yaran shi ba su zuwa makarantar mai kyau, ba su zuwa school mai kyau. Shi da kanshi rigan da zai sa da matan shi ma ya zama abin tausayi. Al'umma, in wanga abu ne za mu walakantar da imamanmu da malumanmu, to ina addu'anmu Allah zai karɓi? Ya yi wuya Allah ya karɓi addu'anmu. So shi abin da malamin ya faɗi yana da gaskiya, kuma abin da ke abkuwa kenan. Allah sa mu duba wannan mu gyara.
To malam, bari in tambaya, in yi wanga tambaya. To, aiki limaminci ne ko imaminci ne, shi kuma aiki ne ko imaminci ba aiki ne?
Wallahi imamanci ya fi aiki. Imamanci ya fi aiki. Kagan wani lokaci in kana tsaye gaban mutane kana ba su sallah, imamun da ya zama imamu ya shaida abin da nake faɗi. Bayan kan da mutane ke tsaye kana nauyi ne. Wani lokaci kana ka karanta Fatiha, shi ka manta kaman ka karanta Fatiha. Wani lokaci kul wallahu ahadin gama da kanshi ma kana kuskure ciki. Akwai ayoyin da ka karanta su shekaru aro-aro cikin sallah, ya zo ke shi ka gan kaman kana mantuwa saboda gajiya ya fara zuwa maka, stress. Saboda shi aiki ne wanda ya fi kowane aiki. Ba aikin da ya fi wahala da fikihi na kanka, ba aikin da ya fi wahala da Kur'ani na kanka, ba aikin da ya fi wahala da za ka tashi a kan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. So shi ya kamata liman duka ana kiran sallah ya tashi, ko yaya yake cikin ayyuka, ya kamata ya tashi. Asuba wani bi liman bai samu kwana ba, lokacin da za a kira salatun nan, lokacin nan ne zai samu kwana, dole ya tashi. To irin wanga aiki ya fi concrete, ya fi haza concrete, ya fi aikin limanci, ya fi driving from nanga zuwa Tamale. Me yasa na ce haka? Domin ka gan kai kuskure, jama'an da ke bayan ka nan duka zunubi su ka haza. Saboda shi na ce muku aikin limanci ya fi kowane aiki wuya. Baka gan an je imamu kwana biyu ko yaro kankani ne ya fara farin gashi ba? Ko yaro kankani ne, ko 20 years yake, ka gan gashin shi ya fara fari saboda yanda aiki yake. Amma wani bai sani ba, yana kallo kamar, oh, limanci zan shiga na Allahu Akbar. A'a, ba haka ba ne. Ya kamata komi farillan sallah ka sani, sunnan sallah ya ka sani, kabli ka sani, ba'di ka sani, wanga duka kuma kana zaune kullum littafi na tare da kai. Ba malami wanda yake so ya yi aikin limanci da kyau da yake zaune ba littafi hannun shi. Wasu in ka je dakunan su ma kamar mahaukaci ne, wasu limamai, saboda ya ajiye littattafai yana so ya karanta yadda zai yi ya lead mutane da kyau, yadda in an tambaye shi wani fatawa game da musulunci ya faɗi yadda ya kamata. Saboda shi ba aikin da yake limanci.
To, malam, mun gode. To, idan aka ni, malam, zan kuma koma tambaya kuma. Idan aka ba wani aikin da ya fi limanci Wuya.
wuya.
To, idan aka nan, limam ya kamata a biya shi ko bai kamata a biya shi ba?
Biyan liman, maluma sun yi ikhtilafi kai akan mazahib al-arba. Wasu sun ce a'a, liman bai kamata ya yi shugabanci ya caji a biya shi ba. Amma su duka sun dace kaman an biya liman kan malin daula ko kuwa baitul malin musulmin, sun dace. Amma in ya zamani kaman wannan liman yana neman taimako daga wurin, ana samun limamu yana da companies, yana da koman shi, to wannan liman ba dole ba ne ya ce a biya shi ba, ko ba dole ba ne a biya shi domin yana da wadata. Amma kamar limaman da muke samu ba komai, to ya kamata a biya shi. In ma daula ya zama kamar gari na musulmi ne, gari ya kamata ya biya shi kamar yadda ake biyan mutane daga bank.
Kamar yadda ake biyan mutane daga educational sectors, kamar yadda ake biyan teachers, to haka ya kamata a cire ma malami ratibin shi, bi ma'ana salary shi, ya zama garin musulmi. Mun fahimci ko? Amma bai zama garin musulmi, muna da wani abu ake ce mishi baitu malil musulmin, inda musulmai ke aje kuɗin su da ake karɓan zakka, ake karɓan haraji, ake karɓan wani abubuwa da yake na musulunci ake sawa. Da wuri ya kamata a biya malami wanda yake imam, har a tama da ladan. Kamar inda ni na yi karatu aka Jordan, idan ka gina masallaci, kana kawo masallaci nan daga Wazaratul Auqaf, she a rajista masallaci. Limamin da za ka cire, Wazaratul Auqaf zai biya shi. Yaya ake ya biya? Bi ma'ana kuɗin da za ka karɓi fi sabilillahi na masallaci nan duka rana an kidaya, she a kai Wazaratul Auqaf. She su baka receipt kamar masallaci kaza ga kuɗin da ya kawo cikin bakwai kaza. To cikin wannan kuɗi ake cire ana me? Ana biyan limamu da ladan da ke wurin. Kuma ya zo ya kai daga wurin saboda sun ci gaba cikin al'amari. In ka gina masallaci, ka gina gidan malami da limamu kasa, imamu da ladan kasa, kuma suna karɓan mai albashi. Ina tunawa akwai wani malami daga wani unguwan da su Malam Bawa suka zama daga Jordan. Wannan malami shi ke ba da sallah. Saboda ba biyan shi, wannan masallaci ba kai wa Awqaf ba tuku. An doke shi dai kamar yadda ake dokan limamai Ghana nan. Saboda shi ya ba da sallar asuba, ba ka gan shi kuma. Yana da wani lore kamar van. Shi je kwashe biscuit, toffee da abubuwa ya sa cikin za shi ya sayar. Domin shi kuma ya samu ya ci wa iyalinsa. Su wa ke ba da azafar alasar wurin? Almajirai wanda suka zo karatun da suka zo masallaci wurin. Sai shi ka je azafar ba limamin nan wurin. Saboda ba ana biyan shi ba ne, kuma yana da iyali. Kaga yadda abin yake. Saboda shi dole ne a biya malami. In ma in ya zama garin musulmai, ya zama ne kamar daga daular nan ke biya. In bai zama garin musulmai ma, amma musulmai ke da shi, su yi baitul malin musulmin inda ake kai zakka, cikin zakkan nan ana biyan malam. To yau muka duba Hajji Umar wanda yake imamun mu na Ahli Sunna ya zo da wani system, wallahi inda mun bi kai da kowane masallaci da ya biya imamun shi. Ya ce waqf, bi ma'ana kowa ke da masallaci, kowane wata kowa ya biya 1 Ghana cedi. An baka wani card, card nan daga January har December, 12 months, kana biya 1 1 Ghana cedi. Wanga na biya, in an samu mutane 100 suna biya, ai wannan masallaci ya yi wani store. Store na yana sayar da kaya, cikin wannan sayar da ake sayar ana biyan liman da ladan. So shi dole ne a biya wa, a biya liman, a biya ladan. Amma abin da maluma ba su dace kai ne kaman imamu zan je in ba da sallan juma'a, shin cajin ku kamar na ƙare ba da sallan juma'a ga abin da cajin, wannan ne maluma ba su dace kai ba. Amma sun dace kamar ya kamata a biya liman, imamu wanda yake ba da sallan juma'a ne ko salawatul khams da kuma ladan shi.
Alhamdulillah. Malam, mun gode. Jama'a, muna bari ku fahimta cewa alwa yau muna cikin The Life of Imams in Ghana. Maudu'in mu kenan yau. Rayuwar imamanmu a cikin Ghana. To Sheikh, idan yanzu mun komo rayuwar Ghana. Ghana ba mu da wannan Baitul Mal Musulmin, ba mu da auqaf, kamar kada ƙasar da Urdun da sauran garuruwan Larabawa. To yanzu mu Ghana nan, to yaya ya kamata mu yi ta ɓangaren kula da imamanmu?
In dai mun yi gaskiya, da mun koma back baya kan ra'ayi da Sheikh ya zo da shi, Chief Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wasu garuruka cikin Ghana, waɗansu unguwa sun tabbaka wannan, sun ci gaba cikin rayuwarsu. Da kamar mu ɗauki example kamar Madina, masallatai nawa ke Madina da ake Juma'a?
Suna da yawa. She a samu office wanda ya hada waɗannan masallatayya duka. Kowane Juma'a da aka yi sallan Juma'a, kowane masallaci ya kawo 100 Ghana. Muna da 10, masallaci guda guda 10 suka kawo 100 100 Ghana, muna da nawa? 1000 Ghana in a week. 4 weeks muna da nawa? 4,000 Ghana. 40 million. Cikin 40 million da ko ba biya limamu ba ƙwarai, kara biya shi 10,000, kara biya shi 1,000, a cire cikin a biya shi kamar 700. Ya saura cikin kowane ɗauki akwai 300 zaune. Har haka kamin next week kuma, kamin wata ya mutu, kagan kuɗi za mu tara muna biyan limamanmu. Da wannan ya kamata mu yi. Cikin wannan kuɗi ma ya yi saura, mu samu mu yi gina store gindin kowane masallaci. Kamar yau mun samu wannan kuɗi, mun biya limamanmu, har wani ya saura, mun ga kamar wanga ba, bari mu je babban masallaci inda yake yana cikin gari, bari mu gina store. Muka gina stores ɗaya ɗaya kamar uku, aka hire. To wannan store nan, kowane masallaci 10 nan yana da me? Yana da rabonsa ciki, da kuma limaminsa da ladansa. Wallahi mu ci gaba. Wannan abin da Chief Imam Ahli Sunna ya kawo babban abu ne, amma saboda me? Saboda rashin sani mun share wannan abu mun yar. Sa'an nan wasu limamai kuma su ne sabab, domin da an ba mai shi masallaci ya kare, yana duban kamar yanzu ya zama liman, sai shi yana alfahari da wannan, shi ya manta kamar yunwa na jin shi da kuma yaran shi, wurin kwanan shi ma ya haye ne. In wata ya kare, in shekara ya kare, ya biya. To da ya kamata in an yi wannan office, she akwai form da komi da kowa da za a yi yadda za a yi a biyan liman. Wannan dole ne, domin ka doki mutum bai aikin komai, shi dai ya baka sallah. Rasuwan kama shi za ka kira, ashe ya kamata ka biya shi. Amma ba daidai ba ne limamu ya charge ba, amma ya kamata mutane unguwa su gane, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun nagarta, ba ku jin daɗin ibadanku face kun ciyar da abin da kuke so. A ce waɗanda suke kwamitin masallaci, inda ɗiyansu ko ɗansu ne imam, yana da mata, yana da yara, kullum an same shi masallaci, saboda Allah sun yarda suna ciyar da yaransu da shi da kanshi? A'a. Nan ne ya kamata mu duba, ko da ba mu iya mu yi shi yanzu ba, ni na san dai akwai wurare da yawa da suka fara biyan limamansu, ko da bai da yawa. Ya kamata kowane masallaci mu koya. Allah sa mu dace, Allah ya yi mana.
To, Sheikh, idan yanzu wanga maganganu ka faɗi gari ba mu shi. Ya sa yau mafi yawa imamanmu akwai gajiya. Bayan an yi wahala an nemi ilimi, bayan an yi wahala an tsare littattafai, dare da rana ana koyo, ana neman ilimi za a ba mutane, amma koyon su bai da yawa. To, zai iya yi kamar kowane masallacin su da kansu su fara kwamiti ko kuwa kwamiti ne kuɗin da suke karɓan a nemi cikin kowane wata ana ba imam ko da kaɗan kamar da ke.
Eh, shi na ce maka kamar malam, akwai masallatai da suka fara cikin masallatai su nan da kashi su suka yi, aka samu shabab suka overcome komai, suna tara kuɗin juma'a, wata ya mutu suna ce na liman, ko da dai da bai da yawa, liman da ya san kama akwai wani abu da zai yi mai wani abu ko exercise book yaran shi ya sai. So shi yana da hankalin shi kamar in wata ya mutu yana da wani kuɗi da zai yi ne zai karɓi. Wani ya ce kaman, to in dai ya zama ne haka, me yasa liman bai je ya nemi wani aiki kuma yana yi? Nan question ne kuma akwai jawabi. Kai ka ce liman guda guda nan ya yi maka azafar, liman guda guda nan ya yi maka la'asar, liman guda guda nan ya yi maka magrib, liman guda guda nan isha, liman guda guda nan asuba. She zamani kaman limamu na da shago daga kasuwar Madina, she masallacin shi na Madina Islamic. Da ya zo ba ku azafar, she ya koma kasuwa. La'asar shi da bai da lori, wani lokaci zai kai wurin? Sai shi ka je kamar su Saudi Arabia, Da waɗansu garin Najeriya, su Niger, su ya sunan shi Burkina Faso, su Mali, mu duka Afirka ne. Akwai waɗansu limamai an yi musu ni shago, akwai waɗansu limamai ana cika musu komai ne sai su samu hankali su yi ne su karantar. Shi nashi ne. Kaje wani wuri kamar America, Canada da sauransu, Europe, ku tambaya kamar imamai nan an buɗe musu office ne. Daga ya ba da sallah she ya yi council, yana karɓan ratibin shi, yana karɓan kuɗin shi. Turawa kenan da su yanzu suka shiga cikin addini da da suka yi na ga mu musulmai. So shi mun ya mu yi cikin masallatai yau, ku ce mini kamar America da Canada da Germany da sauransu, shin gwamnati ke biya? A'a, kuɗin da ake karɓar masallacin nan ne shi ake biyan limamu da shi. Har ya kama cikin wannan kuɗi an yanka ma imamu ticket ya je hajji, ya je umra, kuma ba shi kadai ba, shi da iyalin shi. Wallahi mun ya mu yi, amma ba mu so mu yi.
To, malam, mu ya mu yi ba mu so mu yi. To, idan mu ya mu yi ba mu so mu yi, ya za mu yi imanin samu kusan kamar su yi muna abin da muka so?
Shi farko mu ji tausan su, mu gane kamar aikin Allah ake yi. Sa'annan mu ma mun taimaka musu, Allah ya taimaka muna. In mun taimaka musu, Allah ya taimaka muna. Saboda shi in mun roki wannan, to ka gan kaman mun ji sosai waɗannan limamai, mu taimaka musu su ci gaba da aikin su na imamanci.
Malam, ka na tuna ina da wani dan uwana malami daga Madina Zongo nan. Wani lokaci yana ba labari cewa kamar da kake dazu, shi ne idan suna shi ya kai zai su. Shi ne idan mutum ya rasu, liman shi ke wanka, ya ba da sallah. Ya je makabar kuma, a je a bisa, a yi ma gawa addu'a. Shi kuma ne wanda cikin maza shi ke magana batun kuɗi fi sabilillah, jama'a a yi tsoron Allah, a yi fi sabilillah, a yi neman taimako, ana ba. Amma wani rana da mai kwamitin masallaci ya tambaya, to, kwamitin masallaci, to batun kuɗi fi sabilillah. Wai a'a, ke ba batun ka ba ne, ke batun fi sabilillah ba batun ka ba ne. Ma'ana ya kuma imamu bai da hanyar ma ya tambaye batun kuɗi masallaci ya yake tafiya. To, yanzu irin wannan ne ya ake yi?
Kagan farko, mate lori, in ya karɓi kuɗi wurin passengers, yana kai bank straight ne?
A, yana ba driver ne.
Wani ne driver cikin masallacin nan?
Shi ne imam ne.
To in mate bai ba driver ya gwada mishi ga kuɗin, domin in an ba driver kuɗin, shi kuma zai je kai sales ya ba master shi ko. To haka ya kamata masallaci ne yake. Ba ce dai ku ɗauki kuɗi ku sa hannun limamu, amma ku zo ku gwada ma imam, imam kuma ya san account abin da ke fita. To shi ne kun ba imamu hakkin shi, kun ba shi girman shi. Amma ku karɓi kuɗi ku tere shi, imamu ya zama shi sallar ke bayar. Wani bi ma in an ci kuɗin masallaci farko sha ce limam, baka ji ana ce kamar limaman ke cin kuɗin masallaci ba? To imamu ne wanda ba gwada mishi kuɗi, shi ne sa abin da ke tafiya ba, shi nashi ne yana drive ne kawai. Mate ya karɓi kuɗi ya sauka ya da shi. Sai aka zo za a kama mate, sha za a kama driver kuma. Wannan farko reni. Ba mu ce dai a kawo kuɗi a sa hannun limamu ba, amma a gwada ma limamu, a bar limamu na samu access kamar gashi nan kuɗin da aka karɓi kenan. To na biyu, abin da ya sa waɗansu ba su gaya ma limamu shine, wai in an gaya ma imamu kullum ya nemi rance. Ya zo ku ba rance, eh, ya nemi rance mana. Saboda shi ke ba ku sallah kuma talaka ne, kun san kuma talaka ne. Kun kiya ba shi, saboda in kun gwada mishi ya nemi rance. Kagan ko, amma hakkin limamu ne inda yake ba da sallah a zo a gwada mishi kuɗin da aka karɓi. In imamun kuma yana da administration, shi kuma yana jot. Hakkin limamu ne idan kwamiti suka sayi wani abu, zo su gaya ma imam kamar mun sayi wani abu kaza. Domin shi ne leader. Kuma ranar tashin kiyama shi farko wanda za a tambaya kenan, ba mosque committee ba. Domin in ka yi sakaci, ke ke riƙe da masallaci aka baka, kuɗin da aka ci nan, ke ne dalili. Domin ka yi shiru ba ka yi magana ba. So shi abin da muke so, yan kwamiti, idan ana karɓar kuɗin masallaci, a yi ƙoƙari a sa limamu ana bashi information abin da ke tafiya.
Allah sa mu dace.
Kai, Sheikh, ga wani zance kuma, idan ka fito wajen masallaci da kwamiti. To, muna son ta yi da al'umma da suke tare da imam a cikin wannan kwamiti, wannan community, wanda imam ke ba da sallah.
Community.
Al'ummar musulmai ba anya individual, fardiya, cewa ba masu iko su ganye imaman su ba.
Abin da ke ciki ne, idan imam kana ba da sallah wani masallaci, sai zama kamar mutum guda ke taimakan ka yana baka kowane wata, in ya zo ba shi fa, ba wanda zai doki kuma. Inda yake ya kamata a yi aiki na jama'iyya, ko da an samu masu kuɗi kamar biyar ne da suke cikin masallacin, she suna ne suna gamuwa, suna bayar abin da za su bayar a aje ma imam asirati. Kuma wannan da suke yi nan suna yi ne suna kusanta kansu zuwa ga Allah, suna yi ne saboda su samu ladan shi. Ka fahimci ko? Kar su yi shi kamar suna yi ne saboda dai imam ya samu kwanciyar hankali. La, ranar tashi alkiyama irin ladan da za su samu kan wannan Allah kadai sani. Mun san mutane da yawan da ke yin wannan, amma in ya zama mutum guda bai da karko, za zo kai wata rana ba mai shi, sai ga yaran shi ba su continue. To sai ga limamu, amma in ya zama ana yin shi ne kan jama'a, shi ga kamar komai ya te.
To, Allah ya samu dace.
Amin.
Muna kira da babban murya zuwa ga Ghana duka baki ɗaya, masu kuɗin mu maza da mata, malam na gwada muna hanyar aljanna, hanyar alkhairi. Masu iko, a yi ƙoƙari, unguwanninmu, garinmu, a tattalin malumma wa kasan imamu masallacin mu da iyalansa ko da iyalansu, saboda su samu nasuwa, su iya su ba mu hakkin da ya kamata na ilimin da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu. To malam, akwai zance kuma shi ne, imam, ya kamata imam a ce kowane lokaci imam yana da tsafta. Ya fito a cikin kaya masu kyau, alhamdulillah. Yana da mere, yana da gida yana kwana. Ma'ana imam ko imamai su ne, su ya kamata su kuma suna da irin wannan.
Ji abin da Allah ya faɗi. Allah ya ce, "Khuzu zinatakum inda kulli masjid." Ko? Ba ayan Qur'ani ba ne? Da ado kowane masallaci. Yaya ana son mutum zai je masallaci ya yi sallama, ya sa riga mai kyau, to ina ga imamu da zai ci gaban ka. Ana son kullum ana ga imam cikin tsafta, shi ka ga mutane na gan haiban shi. Akwai wani liman in ka bi shi ma, in ka duba jalabiyar shi, kana gan kamar sallan ka bai tafiya. Ana son limam za ka sai gaban mutane ko kuwa da'iya, ba son ka sa kaya just like that. Wai kana zuhudu, kana gudun duniya, ba ka son duniya. Don ne ba ka son duniya, kar ka sa riga ma sam, domin ka zo duniya ba da riga ba ne. So shi ana son limamu yana dress yadda ya kamata, ya shiga cikin jama'a, mutane shi da kanshi, wani su baki na wurin su ce, "Limamin su wa ke ga? Limamin mu ke ga." Kar ka shiga cikin jama'a da kowane riga. Sa'an nan ana son liman yana da kwanciyar hankali, ko wurin kwanan ka ma yake ba wani self-contained ba ne, single room ne, in wani ya shigo wurin ka ya gan kamar now kana wuri mai kyau, sai a baka girman ka. Liman ya kamata, liman mu ne ya kamata yana da lori. Liman, domin me? Ka gani wai za a yi rasuwa, in limamu bai da lori, da yanzu yake jira ya doki Uber. Uber kuma yana nisa, ka call shi ce yana nan gano. Shi da ana zaune ana jiran liman. Masu batun banza suna batun banza. Kamin liman ya zo kai wurin late. Wani ya tambaye shi, "Wani lokaci muka baka?" Amma da ce liman na da lori, within seconds da ya kai wurin. Saboda shi waɗanda duka ya kamata a tara wa liman. Ina tunawa Dr. Abbas, imamun kwatakwalawan Ghana duka. Yanzu haka yana kasuwan Garba. Lecturer ne daga Kulliyatul Qur'an.
Ya ce da ya fita jami'a Islamiyya bayan ya kare doctorate, she wani mutumin Najeriya yana da wani kulliya daga Najeriya, da ya doke shi she wurin, da ya doke shi kai wurin, ya ce, "Malam, ka iya tuƙi?" Ya ce, "Eh, na iya tuƙi." Ya je ka mishi Benz mai lafiya, ya ce, "Malam, bai kamata kai da kanka ka yi tuƙi ba." Ya kawo mai me? Ya kawo mai driver. To haka ake so ma malami. Ko ina za ka je, baka gani Dr. Sharubutu ba, lorin da aka bashi, da ya riga ya sauka, annan da kansu sun san kaman ga limamin ya zo.
Masha Allah, haka ne.
Amma da yana tafiya da chalewote ba, imaminmu Sheikh Ibrahim, Imamu Ahli Sunna, ya sauka cikin lori, me kake gani? Annan da kansu, ha, in akwai taruwa ma, imamin ku ya sauka cikin lorin shi, annan da kansu suna gan kaman ga imamu ya zo. So shi imamu ya kamata ya samu access to wadanga abubuwa duka, da lore, wurin kwana mai kyau, da kuma me, da kaya masu kyau. Wani gari imamu bai dunke kaya, ana dunke mai ne kuma sabo a kawo mai. Akwai wani mutum da yake yaran su sun karatu wurinmu daga Islamic, da sunan shi Malam Hud, ya zama unguwan su Malam Audu ne, yana da yaran mata, Allah ya mishi arziki, yaran mata ne da yawa, ya kawo su Islamic, Maryam Hud da sauransu, yanzu sun koma Kumashi.
Ina ganin ka zo akwai mata.
She me yake yi? Yana ya zo da riga zai bani, ya dunke sabo, ya zo suke ni masallacin na ba da Magrib, sai ce, "Malam, ina da tambaya." In na fita, sai ce, "Nan ga dai bai yiwu, bari mu shiga Islamic, ka san da dare ne, in yi maka tambaya." Da na shiga, she ya mika mini wannan rubber bag. She ya kama hanyar she wuce. In na zo na buɗe, riga ne sabon da aka dunke, kamar ya san ni ne yana ba tela yana dunkewa. Kaga irin wannan mutane. Me yasa? Domin wanga ya gane kamar limamu bai kamata ya sa kayan da bai da kyau ba. In ka sa kayan da bai kyau ka shiga cikin jama'a ba ayo ba, kaga manyan kalo za su fara da limamu mu ya bai sa. Alhali ku ne za ku sai mai, kuma ya sa sabo kuma ya hasada. Allah ya kiyaye mu.
To, Sheikh, Imam ya sa sabo a yi mai hasada. To, wani abubuwan ka kuma ya kamata Imam na shi. Ya kamata Imam na da lori. Ya kamata Imam na da wurin kwana mai kyau. Ababen duka, mu ne bai wa Imam. To, me yasa mu wanda muke da shi ya kamata mu ba mu?
Rashin sani. Ka ga baka gane addinin gaba. Domin ka je Makka hajji, wani sun je Dubai, wani sun je Egypt, wani sun je Libya, mutanen Ghana ga nawa, wani sun je Nigeria nan, wani sun je Mali. Ba ku ga yadda malumansu suke ba, ba ga yadda aka fada musu komai ba, ba ga yadda aka waffara musu komai ba. To me yasa mu ba mu iya mu zo mu yi irin wannan mu ba imamanmu? Sawa'un yan sunna ne, sawa'un yan tarika ne, dukkan limaman su nan duka ba kaddara su. Abin da yasa ka gan wani abu 40 days, imamun ya ci ya koshi, wallahi ka zo mai 40 days bai zuwa. Ko ya tema bai ya gama kan masa da kuma mai. Saboda shi irin wannan yunwan da ya ji mu malumma da almajirai, shi bari muka create wurin su abubuwa saboda mu samu mu ci. Amma da an waffara muna komai, daga gan mutumin da ke aiki bank, salarin shi ba easy ba ne, saboda ba son ya yi sata. So in ba ka son limaminka yana zuwa wurin aure ko suna yana hadama, to ka waffara mai komai. Ya zama kana biyan shi. Saboda shi ya zo ya kai kaman ba, ana duban limamai kaman ko ina da suna ban gaya mai imamu ba ya zo. Saboda kuɗi na wurin. Ko ina da aure ban gaya mai imamu ba ya zo. In ya dai ji dai ya zo. Ina da addu'a ban gaya mai imamu ba ya zo. Saboda me? Sun san kaman wurin nan ne kuɗin wasu maluma, ba dukansu ba yake. Wani kamar chief imamu haka ba ka sa kuɗi hannun shi wai ka ba shi sadaka. Mustahil. Wani kamar Imamu Ahli Sunna wal Jama'a haka, ba ka kawo kuɗi sadaka ka sa hannun shi, wai yayi addu'a. Mustahil. Domin sun riƙa karamansu, sun riƙa girmansu, kuma Allah ya yi musu wadata. Amma sauran wasu maluma ƙananan, Suke hadama kan wannan. Allah sa mu dace.
To, malam, kai magana batun taimakon malumanmu ko kuwa imamanmu. Wani rana na gani imamu ya ba da sallan gawa. Ya kare, sai aka mun. Imamu na saye bai da loren da zai doke shi. Kuma shi imamu kuma zai je cikin makabira, ya je yi ma gawan addu'a. Yanzu imamu na neman lore ko fasinjan loren da zai doke shi kai shi. Kuma before ya kai wurin kuma ana sai ina imam, ina imam, ina imam. To irin wannan imam ne ya. Kuma akwai masu da an yayi ma imam irin wannan taimako. Rashin sani ko tsoron yin wannan alheri. A kuma ba so imamu kuma ya yi more ya samu kanshi wani abu bisa wani.
Matsalar nan duka shi nake faɗi maka nan. Ka ga baka gane addini nan da kyau ba, yana maka kaman addini nan kawai a yi sallah, amma sauran abubuwan nan duka banza ne. In baka gane me gabanka me ya kamata ba, kai ya saura maka abubuwa da yawa. Mafi yawa waɗanda muke da limamanmu muka yi sallah cikin masallaci, ba mu san ya kamata ba. In mutum bai san ya kamata ba duka haka ne. Saboda rashin sanin ya kamata mu shi ya kawo muna limamanmu duka suna wannan abu. Ka gani an sallan gawa an kare an mu da an zo an kai kabari an sa ciyawan nan za a sa kasa, in za ke neman limam sun manta kamar sun bar limamin su baya. Don ba don wani albarkacin wani doko ba, ina tunawa an yi wani rasuwa, yaron Allah ji kanshi Audu daga Unguwan Kenkere, lokacin nan Malam Sasa bashi, Malam Abdullah kuma bashi. Sai aka kira ni, ina gida aka call na da phone. Sai na zo aka ce maluma duka ba su nan, to shi ka zo ka ba da sallah. Na zo na ba da sallah na kare, lokacin ba lori. An move ne.
Shi da aka kira.
Eh, kowa ya move gashi.
Wanda ya kira ka.
Eh, sai akwai Malam Isa Shagari. Sai na ce, Malam Isa, ya za a yi? Sai na ce, to Malam Isa, bari mu shiga gaba ba, mun samu taxi mu doki mu kai. Sa'an nan wasu shabab ke wucewa, sai suka saya. Sai suka ce, malam, sai biyu su suka sauka, ce malam, ku zo ku shiga lorin mu kai. Ka duba irin wannan. Ka duba irin, kowa da aka kare, kowa ya kama hanyar su yashi. Kun je kabarin kuma in an sa gawan aka rufe da ciyawan, sai kuna neman limamin da zai zo yi ne ya sa farkon kasa ya yi addu'a. Ashe da farkon wanda bayan sallah an kare, farkon wanda ya kamata ya ci gaba ma yana wurin shi ne liman. To imamin kana da lorinka, in Allah ya maka dalili ko mutanen unguwa suka ji tausanka, ka gan kaman ka tun wuce, baka da problem. Wani lokaci za ka ga limamanmu sun je wani buƙata, an ba su abinci, suna riƙe da abincin hannunsu haka, in dai ba su da wanda zai riƙa musu, saboda ba lori, ba wurin da za su rufe asiri. Ka gan wanga duka yana kawo renin limamai da maluma gaba. Abin da yasa ka gan kamar yanzu ka kai wani unguwa, samari bai son ma yi karatu ya zama liman, saboda me? Ya gan walakancin da ke gaba da ake ma maluma. To shi wannan rashin gane ya kamata shi ke kawo wannan. Allah sa mu dace.
Bayan Allah, kun ji maganan bakin naib imam daga Madina Central Mosque, Sheikh Ahmed Abdulrahman Isa Ladan. Zance da yayi, zance yana da muhimmanci. Bayan Allah, wanda jalla wa ala ya yi muku wadata, ku sai aljanna da kuɗaɗe. Mu girmama imamanmu. Imaman da mu muka doke su muka sa gaban ruwa su ci gaban mu, ya kamata mu ne za mu kula da su. Kamar kan da malamin mu daga Najeriya ya yi magana da aka ji da su. Imaman muka ce su duba mu wa masallatai, su ba mu sallah asuba, azafar, la'asar, maghrib, isha. Ya zama bayan maghrib wasu imaman ma suna dawa tsakanin maghrib da isha.
Wannan alama ne da yaƙin na da shi ya fara buga littattafai saboda zai ba da amfani. Saboda za mu tambaye shi ko za mu tambaye shi wani magana, ya ba mu jawabi, ibadar mu, rayuwar mu kyau. To, wannan mutane, ashe su ne aula mu yi ƙoƙari, mu yi musu hidima, kawai samu nasuwa. Don gaskiya wasu imamin mu Ghana ba kyau, ba kyau sosai. Yana da ban tausayi da takaici a wurin su lokaci wurin su unguwa. Ya sa muna kira masu kuɗi, masu iko, ka kira kuɗi ka sai ma imamu lori, ka sai mai gida, kana biyan shi kuɗin wata, in ma ke kaɗai ne, ko mutane uku ne, ko jama'a a yi taruwa ne, inda mun san amfani da ke ciki, da mun ta buga juna a wurin wannan jama'a. Amma ban da wannan, da mu yi mun wannan kuma, shi dai wulakanci wurin su, reni wurin su. Ya za ka yana imam wanda ke ba da sallah? Shi ka ce kana so yi maka addu'a, buƙatar ke biya, alhali kana rena shi kuma kana so ya ba shi kana sallah. Ya kana so imam ka yi kuma duniya, Allah ali yana kana so ba shi kana sallah? Kun ga ba daidai ba ne. Ya kamata mu komo. Kuma ma ya ce, taimakon da za ka yi ma imam duka ladan za ka samu gobe kiyama. Malam, da ya tambaye ka, akwai wadansu ma, idan mai shi kuma ya gani malami, shi bai yi mai ba. Shi jalla wa ala ya ce, idan ba ka yi mai ba, na kawo wanda za su ma wannan imam. Shi aka yi ma wannan imam, shi ga gani wurin su kaman bakin ciki kuma.
Wannan hasada kenan.
Na.
Wannan mai yin haka bai ci gaba da. Alhasud la yasud. Duk mai hasada duka bai ci gaba da. Because kana challenge da Allah ne. Allah ne ya gan dama ya kawo wani. Ka fahimci ko? Ya zo ya aje makami saboda shi ya taimaka. Shi kai kana hasada kai bai yi. Kana hasada kai ba ka samu. Sa'an nan kuma ba ka yi fada da Allah. Wannan ma zai kwanta, kana ji akwai wasu abubuwan da yake da ban takaici. Shine imamu ma ya yi ciwo a kwantar da shi daga Korle Bu ko 37 ko Ridge. Family shi za su yi fama. In operation za a yi ma imam, masallaci ba su su tara su bashi. Wanga abu yana happen cikin wasu community musulmai wanda yake imamun su ne da ya yi lafiyar shi lafiya ya je hospital ko APC masallacin da yau ya sai ba. Wanda dai na kan kamar ya yi wani ƙoƙarin lokaci, shi ne Sheikh Muhdi, shi ya bani wannan labari. Labari, akwai masallacin da yake ba da sallah kamar daga Alajo ko na ba Alajo ba ne, wani unguwa haka. Baban nan gaskiya Allah ya mishi arziki, promotion da ya samu accident, kafan shi ya karye, da ko tasowa bai ya tashi. Sheikh Muhdi yana nan yau, shi ya karanta mun, ya bani wannan labari. Baban ga ya je saya daga 37 ko Ridge ne, ya ce ma doctor, ina so wanga malami ya tashi ya tafiya. Shi aka ce in kana so ya tashi ya tafiya, sai kuɗi, ya aje kuɗi. Yau Sheikh Muhdi ba yana tafiya ba? Ya doki ni personally from garin, from gidan shi daga Dodowa, muka je muka gaida baban. Kamar daga abin ke unguwar. To irin waɗanda mutane ba su da yawa. To irin wanga mutane ne in kai mai addu'a yana zuwa. Ya ce wanga malami ne. Malami kuwa in ya bar unguwa duhu ya zo. Ga malamin ga ya samu accident, kafan shi ya karye. In dai malamin ga ba same shi ba, wa zai shugabancin masallaci? So shi na ajiye wanga kuɗi ba, ni abin da nake so ne a ce malami ya tashi ya tafiya, kuma gaskiya cikin ikon Allah an yi magani, Sheikh Muhdi ya tashi ya tafiya. To haka muke so in society mu. Amma nawa ne malami ya yi ciwo ma, imamu ya yi ciwo yana gida ma, mutane yawa za su zo ziyarar shi? Imamu da ke ba su azafar da lasar, azafar ba su gan shi ba, lasar ba su gan shi ba, isha'i ba su gan shi ba, sun tambaye ma laito. Aka ce malam bai da lafiya, so nawa aka zo maka ziyara? Al'amarin imamai Afirka wa khasatan Ghana yana da ban tausayi. Kuma yawan magana, kana ji, yawan magana, khutba, gwada karatu, ba da sallah, Wallahi kana ji jiki jikinka, wani bin ka je kai kwana kamar buga ka ne. Da ya kamata kowane malami, imam, yana da doctor khas wanda mosque committee suka samu suka aje, da ya ba da sallah ya je a duba jikin shi. Ya kamata. In baka zo ka kai ka samu BP cikin ba da sallanka, cikin al'amuranka na da'awa. Wani ya yi maka batun banzan ka je ka kai kwana. Da ya kamata kowane malami, kowane masallaci, committee nan ko society nan su samu mai doctor, special doctor, yana zuwa check up kowane lokaci. Amma muna yi sam abinci da zaka ci ma ya gagare ka. In an gan biyan malam ya sa rigar ya bi gudu, malam kenan da biyan shi. Allah ya ji tausayin mu duka.
Bayan da Allah ji tausayin mu. Har yau muna kan maudu'in mu wanda muke ce the life of Imams in Ghana. Hayat Ulama in Ghana. Bayan Allah, farko mu ma baban mai kuɗin wanda ya da kuma malamin mu Imam Bashir, Allah ya saka mai alkhairi. Da sauransu, iya irinsu, Allah ya saka musu alkhairi, suna kaso ba, amma Allah wanda ya saka musu alkhairi. Wanda suka sauran muna neman su ma a zo, Allah wanda ya kara arziki. To malam, ina ganin lokaci, sai lokaci akwai ɗan da yawa. To shi, mu ce gane nan, laifi ne a samu mutum mutum gida ya ba imam. Laifi ne mutum ya sai lori ya ba imam. Laifi ne mutum mai duke riga mai kyau ya ba imam. Laifi ne.
In dai mutum ya sai lori sabo, ya aje for award, waɗansu abubuwan da aka yi na rayuwar duniya. Ashe wanda ya fi a yi ne a ce an sai lori an ba liman, ko second hand, kaka sai abin da sabo.
Home
use. Home use. Ba laifi ba ne ka gina gida ko da ba self-contained ba, single room, ka ba imam. Ka ga me Allah zai maka. Ba laifi ba ne ka zo ka kwashe yaran malam ka ce ni zan biya muku school fees ku har su kare karatu. Ba laifi ba ne. Amma shi ne nake ce maka, word guda nake ga ba san ya kamata ba. Eh, ba san ya kamata ba. In dai ka san ya kamata, wanga abubuwa kana yi ne da farha. Kai da kanka ka duba. Banda in kana nan kai ma wani kyauta, ya kake gan zuciyanka? Kana feel happy. Domin ta ce kai ma malami. Wani ma ya sai maka wani abu, rigan da malam ya sa ga sabon shi, Najeriya na sai mai. Najeriya na sai mai, a Ghana ce sai maka.
Ai wannan malam ba lada ko?
Ladan ka ya rushe kenan mana. Eh ma. Domin kayan shi ne ka ba malam, ka je cikin jama'a kuma kana faɗi. Eh malam, wallahi last year na kai shi Makka. Ya ce ka ce, yi shiru kawai, ka kai malam Makka, in malam ya faɗi daban. Domin akwai maluma da yawa, wani na iya zai musu wani alkhairi sai su faɗi. Akwai wani kuma ya ce maka kaka faɗi, kuma in ya ce maka kaka faɗi, wallahi amana ne kaka faɗi. Domin faɗiwanka ya yi bar waɗansu maluma ko su ya hasadan shi. Wani bi wani na ɓoye zai baka 1 million, 2 million, ya ce maka malam shiru, ƙarfin shi, gwargwadon ƙarfin shi kenan, kai zai ya taimaka. Sai kai maka fito waje, wani wallahi kullum yana bani kaza, kayan ka create mai ne wani hasada kuma. Allah sa mu dace.
Malam, Allah ya saka.
Amin.
Ina tunawa malam, wani malami ya taɓa ba labar cewa yana ba da sallar masallaci imam. Yana gwada yara kuma karatu.
Okay.
A cikin masallaci. Da ya ciwo, an kai shi 37.
Okay.
Kamar farin azumi, wata azumi, har malamin ya samu lafiya. A cikin wannan masallaci ba samu ba jalo.
Allahu Akbar.
Mutum ba zai shigo, tashi yaran makarantar da yake gwada musu.
Yes, yes.
Su kuma da suka ta tara.
Suka yi kuɗi.
Samu kuɗi.
Allahu Akbar. Allah saka wa yaran nan alkhairi.
To irin wanda ba, irin da imam, ya komo lafiya, ya zai yi Ci gaban shi ba.
A'a, aikin Allah yake. Uridu an tabu'a bi ismi wa ismika takunu min ashabin nar. Sai shi kun kwashe zunubi malam kenan. Irin ziyaran malam ma ladan ba ku samu wannan lada ba. In dai na da wadata ban fushi da gidan Allah. Na zo ba ku sallah. Amma ku ku dinga yin abin da kuke yi an ga murin Allah. Kawai ba ka fushi, in ka fushi ka ce ka bari, ba football match ba ne, ba team ba ne, ba politics ba ne, wanda addinin Allah kake yi, ƙyale su. Eh, Allah ya san yadda zai yi da kai. Wai i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kullum maganan gadiya na zana cikin daki na. Wallahi ka dinga yin aikin Allah. Allah zai shaida aikinka. Wa rasuluhu, annabi ya shaida aikinka. Wal mu'minun, mu'minai sun shaida aikinka. Ina faɗi kamar loren gan na samu na up and down da shi. Ai ba mutane Madina suka sai ba. So nawa nake hidima Madina. Wani ya fito nisa har France. Ya zo gan kamar, oh, malam, kai imamu ne, domin ya yi sallah bayan mu. Ya kar kana tafiya ba lore, ya kamata kana lore saboda komin ka cikin dawa yayi fast. Ya so wanga lore. Saboda shi, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In ma wanda zai taimaka maka nan ba cikin community ka ba ne. Ban san me shi ba, bai san ni ba, ziyara kawai ya zo kan mu'assasa. Amma ka ga abin da ya zo ko? Inda na ce na bar batun sha'anin dawa, da ka ga da wanga bai zuwa kenan. Saboda shi wanga lorin na dawa ne.
To malam.
Aiwa.
To idan mutum ya fi nisa.
Ya.
Ya zo wurinmu, sai shi kuma ya kai kamar imamu ya dace yana dole.
Ya.
Saboda dawowar shi bai fast.
Aiwa.
To mu da ma imamu ke ba mu amfani. Muna tare da shi. Muna sai ba shi, muna sallah. Muna zama yana yi muna wa'azi. Yana taimaka, yana muna bisu mamata. Yana zo yana muna aure mu. Yana muna sunan mu. Wato mu ba mu gani kamar wannan irin malamin ya dace mu tsoro.
Sai na ce maka in baka san ya kamata ba, ba ka san inda za ka sa kuɗinka. Even akwai malumma da yawa da suke da lore. Suna da lore, loren su ya bata. An kasa a je a gyara. Eh, lore malam ya bata. An ga malam na zuwa masallaci da lore kullum. Amma loren shi ya bata, an ga ya hai lore, ya doki Uber, ya zo sau biyu. Bayan an tambayi malam kaman ba, malam, yaya aka yi da lorenka? Daga ana sallar masallacin kuwa, kuma akwai masu arziki. Malam ya ce ni, eh, lore na bata, bari mu je mu gyara maka. Wannan ba shi ciki. Waɗanda suke yin wannan ne Allah. Da an samu pastor yau nawa za a je a cire mai sabo, saboda aikin shi yayi fast, ya zama kwanciyar hankali. Amma mu musulmai, Allahu Akbar. Sai shi kullum muna complain talauci. In dai gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi bai magana haka face mai wahayi. Annabi ya ce kowane safiya mala'iku biyu ke sauko, guda na ce Allah wanda ke ciyarwa, Allah ka kara mai, wanda yake rikewa, Allah ka rage mai, ka yi shi talaka. Don dai haka ne cikin musulmai mun samu talakawa da yawa.
Allah kiyaye.
Ya kiyaye.
Malam, ƙarshe ya zo mana wani lokaci kankani. Buga ƙarfi muke. Wai rana wani ya gani mu muna tafiya, she na doke shi cikin wani ba. Amma ina gaba za mu wuri.
Okay.
Magana da ya faɗi ya ce kamar, kai, yanzu malama sun iya. Mana malam shi da
A sam, a sam, turo turo. Kuma na tabu na irin na usul nan wani. Sai kamata ba
Irin wanga ya za a yi mu samu sakewa, malam, ƙarshe?
Eh, abin da ke ciki ne ba, ka gani, harshen mutum in ya fita da wani magana yana cikin zuciyar shi. Hasadan nan guda guda kenan. Su suna so ma in an ce malami, to an kamata a ganka kai baka da komi. Kuma ba haka ba ne. An tafiya An je kasan Turai, Turai yaushe su America da Canada da yaushe addini ya shiga wurin su, amma sun gane kamar malami ya ga yanda ya kamata a yi mai. Ka fahimci ko? Saboda shi irin wanga mutum sai mu yi mishi addu'a Allah ya sa ya sake ya wanke zuciyar shi. Wa inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Zuciyar shi na akwai problem. Saboda shi ya kamata yi ƙoƙari yawan istighfar, yawan sadaka, Allah ya share. Domin man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda yayi kiyayya da masoyina, wanda ya kiyayya da waliyi ne wanda ne so ni Allah shine malami, to me shi ne yayi shiri yayi yaki da ni, sai ka yaki da Allah. To shi ku bari in za mu yi magana da imaman mu, in za mu hasalan su mu goye ma, kan mu fito da shi fili. Allah ya sa mu dace.
Malam, Allah ya kiyaye ka.
Mu gama da kai.
Malam, ina ganin ƙarshen mu kenan, lokacin mu na karewa, malama ana daga mana hannu. Malam, ina ganin next week idan ya ba rai ya muna lafiya, ya kamata mu komo wani muna samun labarai kuma wajen malumin makarantar yara. Malumin makarantar yara kuma su kuma suna da problem wurin wajen biyan kuɗin wata saboda layi ya yaro yanzu makarantar yanzu ma ana bin maluma.
Da na roki a bani wani 1 minute kawai in wanga. Ka gani abin da ke ciki ba, kullum na faɗi, in mutum ya rasu aka ce yana da bashi, wa ke bin shi bashi? A tambayar nan yaran shi ke zuwa makaranta. In an tambayi ba yaran shi ke zuwa makaranta, a tambayi malam nan kama mutumin nan da ya rasu ga kuma shi ya biya kuɗin yaran makarantar shi? Domin da yawa in ya da yaron shi makarantar nan, in aka ce school fees, shi kuɗin makaranta shi ta nan, wannan kuma bashi ne wanda ya kamata in mutum ya rasu a tambaya. Shi dai malam ya ce ya yafi. Amma waɗannan malumma mun ignore wannan. Yaran ka na zuwa makaranta, yaron mutumin da ya rasu za mu sallah kan shi nan, ban da bashi da shi da mutane. Yaran shi ya zuwa makaranta, eh, wani bashi ke tsakanin shi da malam da bai biya ba?
Ai, za ka ba bisa mutane.
Eh, sai shi wanga case na mun pause, next week in Allah ya yarda mun zo mu ci shi.
Malam, wani da kai ba wurin su mutane ka ba wani mutum su ke
So ina gaida farko malami na Malam Abdallah, Allah ya kara mai karama. Ina gaida malami na kuma malam ina ma malami na Malam Sasa addu'a, Allah ji kanshi. Sarki na Madina, Baba Alhaji Ahmad Sa'id, shi kuma Allah ja zamanin shi. Sannan akwai wata uwan mu, uwan maluma, Ajiya Kadi. Ajiya Kadi, ina mata addu'a Allah ja zamanin ta, da kuma Ajiya Larai, Allah ya bari mu zama lafiya. Na ƙarshe ban manta da sarki na ni da kai na sarkin Kotokol, sarkin Wangarawa na Madina, Alhaji Afalla, su rafanai na kenan, shi kuma Allah zama da shi lafiya, aikin masallacin Allah ya fi. Karshe Ladan family, Allah zama da mu lafiya, Allah sa mu ci gaba cikin al'amarin nan. Zan tsaya da addu'a.
Gode, muna gaida Shehu mu Sheikh Ahmed Abdurrahman Isa Ladan, na'ibu Imam daga Madina, jalla wala sa ne alkhairi. Kuma ban manta da wasu abubuwa da malaman suka zuwa a cikin online TV, kamar Sheikh Sani Sosai muna gaida shi, Sheikh Munir Tawfiq muna gaida shi, Sheikh Musa Khalid Diyana muna gaida su duka baki ɗaya da sauran malumin da baki ɗaya. Sannan zan koma ƙarshe ne da manyan maluma na wurin suna ta da mamlaka, Dr. Mu'az, Allah ya saka muku alkhairi, da Malam Habib Umar, da wani suna ganin da Malam Ahmad Muhammad, su kuma muna gaida su da Abdul Nasir Muhammad Abdu, su ne wanda suke ba mu shawarwarin wanda ya kamata mu tafi da al'amari. Karshe muna gaida manyan Almutum Online TV, su ne Arbiya Abdulaziz zuwa da Abdulrashid Abdulaziz da sauran Abdulaziz Abu. Muna gaida kuma babanmu Abdulaziz da Harun da uwayenmu kuma Masal Ajiya Salma da Ajiya Sauda da sauran duka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka kowa da kai. Kuma muna roƙo Allah Ubangiji ya gwada muna next week walaka mun da kuma mu kwanto maudu'i. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.